Kamar yadda shi Kawu Sumaila ya ce an ɗauki ka ai kuɗi an zuba amma ba a ga aikin ba. Ina hujjar take? Ba su da hujja. Magana ake yi ta cewar waɗannan mutane da suke wakiltar Arewa da muka dage muka zaɓe su, muka ce a zaɓe su su zama shugabannin Arewa, ta ina za su bari a ci mutuncin Arewa? Ba zai yiwu ba. Kuma abin da nake so in sanar da Kawu Sumaila ya sani, ita rayuwa ba haka take ba. Iya ƙoƙarinsa yi amfani da wannan dama na alaƙarsa da 'yan majalisa, i samar wa Kano ta Kudu aiki. Ba wannan rigingimu da surutai na majalisa sai ka zo ka ɓata wani domin ka gyara kanka ba. Ba za mu taɓa bari a ɓata sunan 'yan Arewa saboda wata biyan buƙata ta wata jam'iyya da take ɗaukar nauyi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, sunana Honorable Musa Mujahid Zaitawa, shugaban haɗakar gamayyar ƙungiyoyin haɗaka na jam'iyyar na matasan Arewa na Maja.
To, za mu zo mu ji me ke tafa da kai wannan fili.
To, na zo ne domin tarihi kullum yana maimaita kansa, saboda abubuwan da muka tsara na kudancin haɗin kan National Unity na Najeriya tsakanin kudanci da arewaci shine dalilin da yasa muka goyi bayan haɗakar jam'iyyu da suka haɗe a 2013 aka kafa APC. Cikin ƙudurar Ubangiji, Yarabawa suka goyi bayan Arewa, aka fita da ɗan takarar shugaban ƙasa daga Arewa. Bayan ya gama shekara 8, sannan muka ƙara cewa su ma su ba da ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023, kuma ikon Allah suka ba da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi musu takara daga kudancin Najeriya, kuma Allah ya sa ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wannan abubuwa ya biyo baya sakamakon wannan dagiya da muka yi, muka zo da ƙoƙarinmu na matasan Arewa cewar sai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ba da kyakkyawan shugabanci daga arewacin Najeriya, musamman akan wanda za su jagoranci Arewa. Cikin ikon Allah, Bola Ahmad Tinubu ya ba da shugaban ministan budget and planning ɗan Northwest Bagudu. Kuma da cikin yardar Allah muka yi gwagwarmaya, majalisa speaker ya zama ɗan Northwest, sannan mataimakin shugaban majalisar dattijai ya zama daga Northwest, wanda cikin ikon Allah duk wannan abu mun yi ne da kyakkyawan niyya domin Arewa ta samu jagoranci da wakilci. Har daga ciki su ma ɓangaren majalisar wakilai suka ba da shugaban kula da kasafin kuɗi wanda ake kira appropriation ya zama ɗan jihar Kano daga cikin wannan wakilci. Kaga ko ba komai maganganun da ake yi wanda ni ban ji daɗin dattijo kamar Kawu Sumaila, wanda tarihi ya kamata in ba shi shawara kada ya manta waccan gwagwarmayar da yi ta shugabanci na Tambuwal har ya tsallaka katanga ya zama mana abun gori a Afirka. Wannan gwagwarmaya ce da zan iya cewa ta samartaka. Ita majalisar dattijai tana da tsarinta. Kalmar majalisar dattijai kaɗai aka ɗauko aka baje ta a fefe. Ya kamata al'umma su san me nake faɗa, domin ina da bayanan da zan yi wanda zai gamsar da su akan sanin yadda tafiyar dimokuraɗiyya take. Na farko dai, dole shi mutumin da ya zama sanata, aka ce dattijo, to zai yi ƙoƙari ne wajen wakiltar al'ummarsa, musamman da ake kira zone, domin shi ne wakilcin sanata. Aƙalla wata tana local government 10, wata 5, wanda shi Kawu Sumaila yake wakiltar local government 16. Iya ƙoƙarinsa da ni a tunanina zai yi wajen bijirowa da wannan al'ummar ayyukan da zai kai musu shine inda zai rigima da gwagwarmaya domin samun musu wannan aikin. Sannan na biyu, ya iya sanin lafazin da zai yi a bakinsa wanda ya shafi wakilcin wayannan mutane da suka tura shi daga shi yadda ya fito. Na uku shine ya yi ƙoƙari wajen zamantakewa da abokan aikinsa, domin ana kira abin lobbying, domin sai da amincewarsu, sai da yardarsu sannan zai samu wannan ayyuka.
Wanda zai kawo ba maganar ƙuri'a ake ba a National Assembly, magana ake ta kyakkyawan mu'amalarka da shugabanci, kyakkyawan mu'amalarka da kwamitoci. Ta nan ne hanyar da za ka baje ƙwaƙwalwarka da iliminka da basirarka domin samo wa al'umma abin da zai taimake su wanda suka zaɓe ka. Kuma ko ba komai, dalili na faɗar wannan shine shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko minista na kasafin kuɗi daga, kamar yadda na bayani, daga Northwest, ga shugaban tsare-tsaren kuɗi na House of Representatives Abba Bichi daga Kano, sannan ga speaker daga Northwest, sannan ga deputy senate president daga Northwest. Wa'annan rukuni duk gaba ɗaya, ya ilahi, ta yaya za su bari a cutar da Arewa akan kalmomi wanda Sanata Kawu Sumaila ya yi wanda babu hujja, wanda tun farko an tambayi mutumin nan da kuka yi ganging up kuka ce kuna magana ne na Arewa? Dattijan Arewa na Senate suka zo suka ce ba da yawunsu kuke magana ba, har suka kori Abdul Ningi daga shugabancin wannan dattijai, suka naɗa ɗan Northwest, shine ɗan zuri'ar 'Yar Aduwa, ƙani a wajen 'Yar Aduwa. Tun daga nan aka fara samun santsi. Ta yaya wa'annan sanatoci za su ƙi kare mutunci da daraja ta Arewa har su juyawa shi Abdul Ningi, wanda tarihin Abdul Ningi kaɗai in aka ɗauko ake bayani al'umma za su yarda da ni, domin Abdul Ningi tsohon PA ne har zuwa yau na Atiku Alhaji Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar PDP, wanda tarihi in aka ƙara ɗaukowa na biyu al'umma za su gamsu da ni. Alhaji Atiku Abubakar duk zamansa a shekara 8 da yi na mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, ba za ka iya nuna aikin naira miliyan 100 don al'ummar talakawa a jihar Kano da Alhaji Atiku Abubakar ya kawo ba. Amma wanda za ka iya nuna guda ɗaya ne, shi ne gidan da ya gina domin saukar baƙi, gashi nan a bayan filin polo na Race Course. Wannan gidansa ne, ya kashe biliyoyin kuɗi domin jin daɗin rayuwarsa da al'ummar da zai gayyata ko kuma in ya shigo jihar Kano. Bayan wannan, babu abin takaici da muke kokawa a matsayin tsohon takarar shugaban ƙasa wanda ya shekara 8 yana mataimakin shugaban ƙasa a jiharsa ta Adamawa, ba za ka iya nuna abin ci gaba ba, duk da ko ba komai ya kamata a ce tun daga Numan zuwa Yola ya gyara titin nan wanda ya biyo ya shigo Gombe ya shigo Bauchi. Amma abin takaici, har ya gama shekara 8 bai iya yin wannan aiki ba. Amma ya gina American Putin University, private university a jiharsa. Shi ma kuma private university Kawu Sumaila ya gina a local government ɗinsa, ba don 'ya'yan talakawa ba. Kuma ni abin da ya sa kaga ina ba shi shawara domin wannan rigima ba don Arewa, rigar Arewa da yake so ya sa. Mun kalla a matsayinmu na matasan Arewa da muka yi ƙoƙarin haɗa unity na Najeriya tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Ya kasa saba rigar taimacin da shi, yana neman goyon ya haɗe da adawa ta 'yan jam'iyyar PDP, domin shi Abdul Ningi daga jam'iyyar PDP yake kuma yaron Atiku ne. Duk abin da zai domin ya 2027 da kakarta ta kama ita ce ta sa suke so su amfani da wata gaba domin su cutar da jam'iyyar APC kar ta ci zaɓe a zaɓe na shekara ta 2027. Kuma da yardar Allah wannan tarihi nasu, mafarki nasu ba zai cika ba. Kuma
Kada wani ya ce wannan ƙungiya taku ta matasa da kace 'yan kishin Arewa ko kuma ƙoƙarin haɗakar jam'iyyu da ma dai al'ummar da suke Arewa, kuna ƙoƙari domin kare waɗanda su waɗannan wakilai suke zargin ba su dafa musu wurin ƙwato wa al'ummar arewacin Najeriya 'yanci ba. Sun ba su suna ta yaƙin su kaɗai ba tare da sun ce wani abu ko sun dafa musu domin ganin zargin da suke ya tabbata ko kuma an fito an baje ta.
To, bari dai a taƙaice, wannan zargi da suke ba su da hujja.
Yadda al'umma za su fahimta.
An nema, kowa ya gani, live aka yi program ɗin nan, aka ce su presenting na evidence, suka kasa, suka tafi suna surun bahani, suna surutai har zuwa yau magana da nake. Kamar yadda shi Kawu Sumaila ya ce an ɗauki ka ai kuɗi an zuba amma ba a ga aikin ba, ina hujjar take? Ba su da hujja. Magana ake yi ta cewar waɗannan mutane da suke wakiltar Arewa da muka dage muka zaɓe su, muka ce a zaɓe su su zama shugabannin Arewa, ta ina za su bari a ci mutuncin Arewa?
Ba zai yiwu ba. Kuma mu matasan Arewa mun sa ido domin mu ga ta inda iya ƙoƙarinsu za su yi. Yanzu kamar magana da ake ta maganar dala. Ya san Kawu Sumaila ya zo ya faɗi effort ɗin da APC ta yi domin karya dala a Najeriya, domin kaya su sauko? Bai zo ya yi wannan maganar ba. Kuma in ya ce zai shiga waccan adawa, ni ina ganin ya yi wuri, domin lokaci bai yi ba. Budget ɗin nan, kasafin kuɗin nan ma har yanzu ba a yi implementing ɗinsa ba. An riga an assent ne, amma ba a fara aikace-aikace ba domin inflation ya ƙaru. Kuma aka ce za a yi supplementary budget, kuma har shugabancin majalisa har zuwa yau ƙofa su a buɗe take na karɓar shawarwari daga gare su, amma ya taho kafafen yaɗa labarai na gida yana maganganun da bai dace yi su ba. Kuma ni a iya tunanina da kuma iya fahimtata, shi ya san na san ko shi waye, domin ni na san irin sartsan da yake da shi, wanda yake bayanai ne na bayyane da na ɓoye tsakanina da shi. Ko a kwanan nan ya fito daga bakin majalisa yana yin maganganu a kaina cewa ya tura ni sojan haya ko ya tura ni leƙen asiri, wanda ni a matsayina wanda nake da daraja da 'ya'ya da jikoki da surukai da abokan arziki, maganganun nan da aka sa aka yi bidiyo ana trending da shi, yaransa suna trending akan ya taɓa mutunci na, ya taɓa darajata, ya taɓa kimata, wanda kuma ni da na kalle shi a matsayin sanata ban mai masa da martani ba, domin na san ko dai saɓin baki yayi, amma ya ɓata min suna. Kuma na bar shi da wannan ɓacin sunan da yi, domin ita rayuwa idan baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da baki zai mai masa ba. Na farko dai, kana tura sojan haya ne idan akwai wata alaƙa tsakanin kai da wannan mutum. In akwai alaƙar, bana buƙatar ya rufa min asiri ya tona. Maganan nan da yake ya tura ni gidan Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ta ina ya tura ni? Waye shaidarsa? A ina muka yi ma'amalar da za a ce an yi signing na wani deal wanda zan tafi gida? Irin wannan maganganu nake jan hankalinsa ya iya bakinsa, ya iya gane girma ya zo masa, ya iya gane cewar rayuwa in kana faɗar maganganu mutane masu hankali suna jin ka, idan mutuncinka ya zube, ba ka da ranar da za ka iya ɗebe shi. Mu a matsayin da muka yi ma'amala da shi ta mutum da mutum, ya zama wajibi a iya shekarun da muka yi yanzu muke da jikoki, shi ma yake da jikoki, ya kamata i taka wa kansa birki a wajen fitar da waɗansu lafazuzzuka da yake yi a bakinsa. Wannan na faɗi abin da yake a bayyane ne domin shi ya faɗa. Abubuwan da yake a ɓoye kuma tsakanina da shi, na bar shi a mala, domin in ya yi wa kansa birki, to kaga za a tsaya a inda aka tsaya, domin wannan gyara ne. Kuma har yanzu lokaci bai ƙure masa ba. Da wayannan mutane suka zo aka suke zargin su, suka ce su zo da hujja, suka kasa zuwa da hujja. Amma dai abin da muke so mu sanar da al'ummar Najeriya su sani da mutanen jihar Kano, da Sanata Kawu Sumaila ya zo yake wannan maganganu, girma ya zo masa da kuma darajar da wayannan mutane da suke wakiltar al'umma, musamman shi Abba Bichi da harkar kasafin kuɗi ta majalisar wakilai take hannunsa. Kuma baka isa ka yi abu a Senate babu House of Representative ba. Su ake kira lower chamber da upper chamber, green chamber da red chamber. Saboda haka wayannan mutane su ne suke haɗuwa su biyu su aiwatar da kasafin kuɗi, sannan su miƙa shi ga fadar shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa ta sa hannu. Sai ya kasance minista na kasafin kuɗin shine budget and planning, shi ma ɗan arewa ne. Ta ina duk wa'annan a gaba ɗaya a rukunin mutane uku nan, mutum ɗaya ne na appropriation na Senate, shi kaɗai ne Bayarabe. Ragowar guda uku daga ɓangaren legislative da kuma executive duk gaba ɗaya, ɓangaren executive minister ne na budget and planning, ɓangaren House of Representative shi kuma ɗan jihar Kano ne. Bai kamata ya yi musu hawan ƙawara ba, ya kamata ya yi adalci domin biyu sun rinjaye ɗaya. Kuma abin da nake so in sanar da Kawu Sumaila ya sani, ita rayuwa ba haka take ba. Iya ƙoƙarinsa yi amfani da wannan dama na alaƙarsa da 'yan majalisa, i samar wa Kano ta Kudu aiki. Ba wannan rigingimu da surutai na majalisa sai ka zo ka ɓata wani domin ka gyara kanka ba. Ba za mu taɓa bari a ɓata sunan 'yan arewa saboda wata biyan buƙata ta wata jam'iyya da take ɗaukar nauyi, ba kuma komai bace ba. Shi yasa muka fito muka faɗi alaƙar Abdul Ningi Dama ɗan jam'iyyar PDP ne kuma PA ne na Alhaji Atiku Abubakar. Yau Abba Kawu Sumaila yana dakata 'yan jam'iyyar PDP. In zaka koma cikin jam'iyyar PDP, ba sai ka zo da wannan salon. Idan baka sani ba, fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamu. Sai ka je ka zauna da su, ka tambaye su me aka yi, a ina aka tsaya, yaya za a yi. Amma ka zo gidajen kafafen yaɗa labarai kana so ka yi amfani da addini, kana so ka yi amfani da ƙabilanci, kana so ka yi amfani da shiya domin biyan buƙatar kanka. Wannan tsari mu a matsayinmu na matasan Arewa ba za mu lamunta ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine lokaci yayi da al'umma za su taya dukkanin shugabanninmu na Arewa da muka dage Allah ya sa aka zaɓe su, wala daga majalisar dattijai, wala daga majalisar wakilai, da kuma shi ɓangaren shugaban ƙasa da addu'a. Wannan hanya ta ci gaban ƙasa ta national unity da aka to da shi, Allah ya dafa musu, Allah ya ganar da su hanya ta gari. Su kuma waɗanda suke so su yi amfani da siyasa wajen siyasantar da matsalolin da Arewa take ciki ba tare da an nemi yadda za a warware matsalolin ba, to Ubangiji Allah ya warware wannan abin da takidan da yake zuciyarsu, Allah kuma ya ganar da su hanya ta gaskiya. Kuma ina so amfani da wannan dama in ƙara da baiti guda ɗaya, shine har yau lokaci bai ƙurewa Honorable Kawu Sumaila akan yadda za su fahimci juna a cikin shugabancin majalisa ba. Maganar ko an ce ka je ka bada haƙuri ko ba a ce ba, ba wannan ce a gaban mu ba. Magana ake ka kawo al'ummar ka aiki, magana ake kana da hurumi da wayewarka da za ka iya lafazi a majalisa domin yin bayananka, su za su ba da amsar yadda saƙon al'umma da suka zaɓe ka zai zo. Ba maganar ka zo kafafen yaɗa labarai kana turo waɗansu mutane suna faɗar abin da ba su da ilimi a kansa ba. Mu dai experience ɗin da nake da shi na zamana shekara 16 a majalisa, ya kamata a ce na san iya sanin da na yi tun daga majalisa ta bakwai nake zaune da shugabancin majalisa, majalisa ta takwas, majalisa ta tara, yanzu kuma ga ta 10. Ina sa ido, ina kallon inda Arewa za ta samu makoma. Kuma da yardar Allah, yadda Allah ya bamu shugabanni na gari wanda za su zo su sa kasafin kuɗin nan a gaba domin yaye matsalolin da Arewa take ciki, har yanzu a cikin shekara ta farko muke, kuma muna da kyakkyawan zato idan wannan kasafin kuɗi wanda shine na farko ga gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wa'annan shugabannin namu za su yi aiki mai inganci kamar yadda suka fara, yadda suke taimaka al'umma. In ka kalli irin ayyukan da Abba Bichi ya kawo a local government ɗinsa ta Bichi, shi kaɗai ya isa ka gode masa, ka yaba masa, wala a ɓangaren ilimi, wala a ɓangaren hanyoyi, wala a ɓangaren lafiya. Kuma a ce yau an samu wani dattijo mai shekaru wanda zai zo yana taɓa wannan muhibba, ba za mu amince ba. Wannan tsari mu tsari ne wanda alaƙa kyakkyawa tsakanin in an shiga majalisa, tsakanin majalisar wakilai da dattijai, samun fahimtar juna ake, shi ake kira synergy. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Nagode, nagode, shugaban matasan Arewa na Maja, Honorable Musa Mujahid Zaita.